Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Rigimar Ali Nuhu da Adam A. Zango. An bayyana bidiyon da yaran Ali Nuhu suka ci zarafin Adam A. Zango. A watan da ya shuɗe ne jarumi Adam A. Zango ya bayyana wani jawabi a shafinsa, inda ya ce matsalar rashin tarbiyya ya yi yawa a masana'antar Kannywood, wanda ya yi dogon jawabi akan wannan batu. Wannan jawabi ya harzuka wasu daga cikin jarumai, inda har wasu daga cikinsu suka yi masa raddi. Amma fa raddin bai yi daɗi ba, dan jim kaɗan bayan ɗaya daga cikin waɗanda suka bayyana a bidiyon, wato producer Kawo Kamfa, ya wallafa bidiyon sai aka ga ya cire shi, wala Allah magana aka yi masa dan ya cire. Kwatsam bayan wasu 'yan kwanaki sai wani shafi mai suna Uban Daba na Zango ya wallafa bidiyon tare da cewa yaran Ali Nuhu ne da ubangidansu ya sa suka zagi Adam A. Zango. Shi ma daga bisani ya cire bidiyon, kana ya wallafa hoton Zango, ya rubuta "Na cire, a yi haƙuri mai gida", wanda hakan ke nuni da cewa shi ma Adam Zangon ne ya sa shi ya cire bidiyon. Sai dai a ƙarshe kuma ya sake wallafa bidiyon inda ya ƙara da cewa shi ya yarda da maganar da mai gida ya cewa Kannywood ba tarbiyya. In ba haka ba, wa'annan korarsu ya kamata a yi, don gudunmawar da ya bayar a Kannywood su ba su bayar ba.
Ba shi da tarbiyya. Ai duk ƙarshen rashin tarbiyya ta kai mutumin da uwarsa ma idan ta kira shi a waya ba zai ɗauka ba. Kuma ɗan mace ya isa kalli ma iya yaran da suke gaban uwarsu da ubansu ya ce ba su da tarbiyya. Ai rashin tarbiyya ƙarshe ta kai mutumin da baya ganin girman kowa, baya ganin girman na gaba da shi, baya ganin girman abokan sana'arsa. Don uwarka ce ba ta da tarbiyya. Mu ka isa kalle mu ka ce ba mu da tarbiyya, dan mai cin uwarka, dan ubanka.
Billahi lazi ba ta kira ɗaya take ta same ni, ba shamaki tsakanin da ta, ba wai sai ta bi ta wani sannan za ta same ni ba. Wannan ita ce rashin tarbiyya don uwar babarka.
A cikin bidiyon sun kira shi da ɗan mace kuma sun zarge shi da rashin ɗaukar wayan mahaifiyarsa a kan kari, wanda a ce wasu har sai ta bi ta wata hanya kafin take samun shi wani lokacin. A abubuwan da suka bayyana game da jarumi Adam A. Zango, an tabbatar da kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninsa da mahaifiyarsa, yana matuƙar yi mata biyayya. Wanda mun samu labarin cewa a lokacin da jarumin ya yi wani fushi ya daina yin fim, sai da aka je aka sa ita mahaifiyar tasa ta lallaɓe shi ya dawo harkar, don ita kaɗai za ta gaya masa ya ji. Haka zalika, a wata maciyar an tabbatar da cewa jarumin bai taɓa yi wa kansa abu ba ba tare da ya fara yi wa mahaifiyar tasa ba. Misali, sai da ya kai ta haji kafin ya je, sai da ya sai mata gida kafin ya siya, mota ce kawai ya fara siya kafin ya siya mata. Babu tabbacin cewa Sarki Ali Nuhu ne ya sa yi wa Adam A. Zango irin wannan zagi na cin mutunci, sai dai wanda ya wallafa hoton ya nuna alaƙar da ke tsakanin mutanen da Ali Nuhun, inda ya nuna hotunansa a tare. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.